Wahalar da na yi kafin haɗa wannan shagon, ya san wahalar da na yi, ya san wahalar da na yi kafin haɗa. Na zo kuma ina magana, ya ce in zo in duk abin da zan yi, an rushe kenan. In zo in duk abin da zan yi. Gwamnatin Kano ɓanna take yi ne? Gwamnatin Kano ɓanna take yi? Kawai ba a sai in ka an baka abu kai shikenan kai shiru. An cuce ka, an cuce ka kenan. Ya san wahalar da na sha na haɗa shago na ne. Sun ce sun kawo notice. Okay, wa kuka bai wa notice? Ai ga masu zama shagon nan da makoci na duka. In yaro na yi min ƙarya, ai makoci na ba zai ƙarya ba. Kun kawo notice, ba a san ku ba ne? Wai sun bai wa wani ciyaman. Ina ciyaman din yake? Ciyaman din da suka ba wa notice ɗin nan, don Allah, magana su kan Allah, mutane, ciyaman suka bai wa notice, waye ciyaman din? Ko yan unguwa sun ce ba su san wannan ciyaman din ba? Ko yan unguwa sun ce ba su san shi ba? Ku ce kun bai wa ciyaman. Mu da muke da shagon, muke da duke mu, mu za ku kawo ma notice, ba ciyaman ba. Sannan notice ya fara daga one month, kun ce kun bai wa ciyaman notice jiya jiya. Jiya jiya suka bai wa ciyaman din notice. Ka ji mun fa wannan abin rashin adalci ba. Na rantse da Allah, idan ba a biya ni ba, ba zan taɓa yafewa ba duniya da lahira. Wallahi tallahi ko wallahi ba zan taɓa yafewa ba. Baka san yadda business ina, how business ina meant to me ba, da za su zo su yi min irin wannan ɓannan.